Ilyasu Abdulmuminu, Makanta Biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara. Gobara za ki tayar mana a cikin gida?
Na gode wa Allah har da kai tunanin abin da nake da shirin yi. Na nuna maka ƙiyayya amma ka kasa ganewa. Ka rabu da ni mana, ko ana dole ne?
Kar ki kyasta a shanan na Hajara. Ina son ki. Ina son ki Hajara. Kar ki kyasta a shanan nan.
In dai har san da kake mun na gaskiya ne, ka fitar da ni daga cikin izaji zan sa kaina.
Ba zan iya ba. Ki nemi wata alfarmar amma ban da wannan. Kin san irin azabar da Allah ya tanadarwa waɗanda suka kashe kansu. Ki yi haƙuri Hajara.
Na sani tunda ni ba jahila ba ce ba. In har kana so na kuɓuta daga azabar da nake shirin jefa kaina, to ka sake ni.
Ba zan iya sakin ki ba. Kar ki kyasta a shanan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Allah na gode maka. Wannan abin da ya kasance mafarki bai tabbata gaske ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah kiyaye gaba, Allah ƙara tsarewa.
Amin mai gadi. Mun gode, Allah saka ma da alheri. Allah saka ma da alheri. Mun gode mai gadi, mun gode sosai.
Hajiya, ni zan koma bakin aiki na.
Ba
damuwa.
A Hajiya, ai ba cikin godiya ba, wannan ai cikin aiki na ne. Godiya nake Hajiya.
Gode. Mu ma fa sai mu tashi mu tafi. Tunda dai yanzu hankali ya kwanta, gwara mu tafi gida.
Hajiya, ina za ku je kuma cikin wannan daren? Ai da kun bari gari ya waye da safe sai mu mai da ku.
A'a. Ai du ɗaya ne. Yanzu tunda Allah ya bayyana ka an ganka shikenan sai mu je gida mu kwana.
Amma mummy da kun haƙura kun bari sai gobe. Da nan da can ɗin ai duka ɗaya ne.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne Anty Maimuna. Ni ma na fi son mu kwana, amma tun da Hajiya ta ce kawai mu tafi ki yi haƙuri.
Ba komai, ba komai, za mu tafi.
To shikenan, bari in sa mai gadi sai ya kai ku inda ya iya tuƙin shi ma.
Hankali ya kwanta. Ko ka ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai, me ke damun ka ne?
Wai ke baki gani? A nan fa na ga jariri fa.
Jariri? Babu komai a nan, babu wani jariri, babu jariri a cikin gidan nan. Haba dakta.
Wato da mamaki.
Babu jariri a falon nan, ban ga jariri a cikin gidan nan ba.
Da Allah yunwa nake ji, dafa min abinci da Allah yanzu nan yanzu nan.
Yunwa kuma?
Eh.
Amma ka san babu abinci ya ƙare, sai dai in dafa maka taliya ko?
Dafa.
To shikenan, wani irin dahuwa zan maka?
Ko ma wace iri kawai yunwa nake ji wallahi.
To.
Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Biyo ne jaririn yana rarrafe.
Wani irin jariri kuma na shiga uku, babu jariri a gidan nan. Jariri?
Gudul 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 za ka biyo ne yana rarrafe.
Ban ga komai ba.
Ni na gani.
Wai me ke damun ka ne? Eh dakta, ni ban ga jariri ba.
Ni na gani.
Zo mu je mu gani.
Ina wa ni in je? A'a, duba da leƙa ki gani. Ke ki leƙa ki gani. Mumina ya kuma kike min dariya saboda na shigo wannan halin kuma?
Dariya kuma?
Ya na zama abin dariya kenan yanzu a gurin ki.
Wani irin dariya zan yi maka?
Gashi ina kallo kina dariya har da buga kafa.
Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba.
Yau Allah barka da rana.
Barka.
Kamar Nafisa ‘yar gayu.
Eh, ni ce. Lafiya, ina ka sani?
Wajen Dr. Bash.
Oh, za ka iya sani na a gun my man.
Dan Allah ina zan iya samun sa? Na je asibiti baya nan. Sannan na je gidansu, matarsa ta ce min baya nan.
Ashe jirgi ɗaya ne ya kwaso mu ni da kai. Ai ni tun jiya nake neman shi da harkar ƙaruwa. Ban same shi ba, na kira wayar shi gaba ɗaya ba ta shiga.
Yanzu ina zan same shi?
Eh, ba mamaki tunda baka same shi yau ba, gobe lallai zai je ofis.
Idan kun haɗu da shi da Allah, ki ce na neme shi ban same shi ba, kuma na kira wayarsa lambobinsa a kashe.
To nawa za ka ban?
Saƙon ma sai na biya?
A'a, ka ga laifina ne, ana aikin banza a Kano?
Ban gani ba.
Kaga, da Allah in zurar za ka yi, ina so ka ɗan rage min hanya. Ɗan renin wayo, kamar ya bani ajiyar Dr. Bashir, ya wani zo, na Allah in kin ya ma rena min wayo. Kai.
Ke ya haka? Ke banza mara kunya, ya zaki so nan kina tamna mana cangon haka? Ko sallama ba?
Kaga dakata malam, kar ka ƙara zagi na daga zuwa cin arziki.
Allah wadar irin wannan arzikin. Arzikin da bai kai ka ko ina sai wutar jahannama.
Kaga, dakata, ba zuwa ne don ka ci min fuska ba.
Ke dai Allah shirye ki.
Amin, ba zan ƙi ta taka ba, an ce da ɓarawo ruga. Kaga, ina Dr. Bash ɗin?
Me yana tun ɗazu ki kira sa a waya?
Na kira shi wayar shi ba ta shiga, amma bari in daɗa try. Na kira shi ba ta shiga, amma bari in bari gobe na dawo.
Kin ga baiwa Allah. Kai ki sha mana shawara. Ki haƙuri can in kin je kin sha abarki.
Likita Ibrahim ke zama. Ki aka cewa a shan sigari nan asibiti. Ware, aka ce ki ware.
Hajiya, gaskiya abin da yake damun jinki ba aljanu ba ne. Domin ba aljani ba, yanda ne karatun nan ko bakin ifritu ne sai ya magana.
Ni ma abin da na gaya mata kenan. Yadda ka faɗa haka na faɗa mata.
Malam, suna neman shafarsa ko kuma suna so su buɗe mishi ido saboda abubuwan tashi hankalin da yake gani.
Haka ne. Haƙiƙa ba aljani ba ne ba. Zai iya kasance haka, amma a yanzu dai ba aljanu ba ne ba. Sai dai ina ganin haƙiƙa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala a wani ɓangaren.
Kai malam dakata. Ƙwaƙwalwa ta lafiyar ta ƙallau, babu abin da yake damun ƙwaƙwalwa ta.
In lafiyar ƙalau, to me yake samun ka?
A to ni za ka ni na kira ka na ce ka zo ka yi min addu'a wannan abu na damuna, ni na kira ka?
A'a.
To kaga sai ita wacce ta kira kan Ke kamata bayani ko kuma ita ta maka bayani.
Idan kai baka san abin da yake damunka ba, ni na san abin da yake damunka, saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damunka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ni kuma?
Wadai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka daɗe kana wahalar da ni. Alhamdulillah. Ha, akar makalla. Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Kai, kai daktar Allah. Kai, waye kai? Waye baka izinin shigowa cikin gidana?
Gane shi ba?
Ban taɓa ganin shi ba. Ban san da ina yake ba, waye shi?
Haba Dr. Bashir. Ya za ka ce baka san ni ba? Wani abu ne yake faruwa?
Waye Dr. Bashir? Kin gani ko? Kai, kai, ka fice daga gidan nan giya ba ko? Ko ba ka ji ne?
Dr. Bash.
Na'am.
Ba sunanka Dr. Bash ba ne?
Kai, kai ma ka zama cikakken mahaukaci. In ba ka da hankali ba, ni za ka gaya wa haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin kake zagi?
Sai kuma ku yi, ai kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Malam, kana gani dai ko? To haka yake, yanzu nan zai aikata abu kuma yanzu zai ce ba shi ne ya aikata ba, amma yanzu ka gani da idonka. To haka abubuwan suke tafiya. Na rasa gane wannan al'amari daga inda yake. Inna ilaihi raji'un.
Babu wani mataki da za a ɗauka wanda ya wuce roƙar Ubangiji gafara kuma a tsananta addu'a a gare shi. Shi ne kaɗai hanyar da zai sa Dr. Bashir ya warware.
Alamu sun nuna ka san wani abu ne da yake damun shi game da rashin lafiyarsa. Kai mana bayani don mu samu fita yadda za mu yi.
Labarin ya soma ne daga tsakiya ya kuma dawo baya, sannan ya koma ƙarshe. Ma'ana wannan rikitaccen al'amari ne.
Likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai.
Wa alaikum salam. An dawo? Sannu da zuwa. Ya jikin?
Allah ya sauƙi, tun na bi na gaji ma.
Me likitan ya ce miki?
Likita ya ce ina da juna biyu.
Dakata, ba na son wasa. Da gaske kike? Dan Allah ciki ne?
Zan maka wasa da komai amma ba da wannan ba. Da gaske nake.
Ban shirya haihuwa ba. Duka duka yaushe muka yi aure zaki zo min da maganar ciki?
Yanzu ma maganar cikin nawa ne babu daɗi a kunnenka?
Look, ni ban ce haka ba, amma gaskiya ya kamata ki sani ni ban shirya haihuwa yanzu ba.
To ai ciki ba a shirya mishi tunda ba kuɗi ake sawa a siya ba ko?
Don haka kawai ki zubar da shi. Haka nake muradi don ban shirya haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba zan iya zubar da cikin sunna ba.
Dole ki yarda ko kin ƙi ko kin so. Tun daga wannan lokacin na ji na tsani matata Hajara. Duk da irin biyayya da kulawa da take bani. Salamu alaikum gimbiya sarauniyar mata. Ga lemo na haɗa miki saboda irin wanda baki taɓa sha bane wannan lemo.
Mijina kenan. Akwai maganin hana ɗaukan ciki a cikin lemon nan.
Kamar ya, ban gane akwai maganin hana ɗaukar ciki a nan ba.
Da idanuwa na fa na ga kana saka min. In kuma ka yi musu ka fito da na cikin aljihunka.
To sai me? Dan kin gani ina zuba miki maganin hana ɗaukar ciki. Ba dai kin sha ba?
Na sha. Kuma kana tunanin idan na ce maka ina da ciki ba za ka yi mamaki ba?
Dole ne mamaki saboda na san ba za ki yi shi ba domin irin magungunan da nake baki.
Duk da irin magungunan da kake bani, za ka yi mamaki idan na ce maka ina ɗauke da juna biyu?
Kina nufin kina da ciki duk da magungunan da kike sha?
To gaskiya ka yi kuskure.
Duk wayanka ba za ka yi Ubangiji ba. Yanzu haka ina ɗauke da ciki wata 3 a cikin jikina. Ka taimaka ka bar min cikina don girman iyayenka. Shekara na 6 kenan da yin aure. Duk ƙawayena sun haihu, ni kaɗai ce ban haihu ba. Ka yi haƙuri, ka bar min cikina. Na yi maka alƙawarin daga wannan ba zan sake ɗaukan wani ciki ba.
Shi kenan. Ki kwantar da hankalinki.
Ka yi min alƙawari za ka bar min shi?
Na yi miki. Na yi amfani da wannan dama sai da na zubar mata da ciki tare da taimakon Dr. Bash. Ta yi kuka, ta gaji, amma saboda tana sona muka ci gaba da zama. Daga wannan lokaci na dinga amfani da ƙwayoyi na hana ɗaukar ciki ba tare da ta sani ba a ɓoye. Kwatsam sai na ga ta ɗauki ciki na wata 3 baya.
Can al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Assalamu alaikum. A'a, ranki ya daɗe, kina nan kina huta.
Wallahi ya aiki.
Kina jin daɗi fa. Lafiya lau, yaya?
Ya aiki.
Yaya? Lafiya lau. Yawwa.
Bari in kawo mana abinci, dama kai nake jira ka dawo sai mu ci tare.
Yi zamanki. Wani fayil na manta nake tunanin na bar shi a ɗaki.
Ina ka ajiye?
A nan cikin ɗaki, wani mai ruwan ƙasa-ƙasa.
To, in duba maka kenan?
Yawwa.
To shi kenan, bari in duba.
Uwar gida sarautar mata.
Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko.
Ban gani ba fa.
Ba ki gan shi ba?
Baya ciki.
To ko na bar shi a mota ne?
Allah, baka duba ba?
Ban duba ba, amma bari in je in duba.
To ba damuwa. Ina kuma za ka je?
A aikin san sauri nake, na gaya miki shi ne ma kawai ya kawo.
To shi kenan, a lafiya.
Allah ya sa.
Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Allah Allah isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba wallahi.
Lallai duniya ta zo ƙarshe. Mace tana zagin mijinta tana tsine masa. A shi kenan, dama duk abin da za ki faɗa ki faɗa. Dama na gaya miki. Amma da yake kunnen ƙashi gare ki ba ki yarda ba. Na ce miki ba na son haihuwa. To wannan ita ce kaɗai hanya guda ɗaya da zan bi domin na yaudare ki na zubar da ciki.
Wayyo ɗana. Allah ya isa ɗana, Allah ya isa jinina.
Ai na gaya miki ba na son haihuwa.
Dalilin zubar da wannan ciki ya sa mahaifarta ta lalace. Yanzu haka an ce ba za ta ƙara ɗaukar ciki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun daga wannan lokacin matata ta dinga jifa na da mungayen alkaba'i kowane lokaci. Hankalina ya kasa kwanciya saboda na san alhakinta ne yake bin mu. Yanzu ma neman da nake masa shine mu je mu same ta, mu ba ta haƙuri, ko ma samu sassauci a cikin lamuranmu. Domin na san
Haƙiƙa kun aikata babban zunubi, kuma ku ji tsoron azabar da Ubangiji zai muku, musamman kai Mahmud, domin gara shi Dr. Bash gashi yanzu ya fara girba abin da ya shuka.
Malam, na yi nadama.
Munafikin Allah ta'ala, azzalimi. Nadama ba ta aikata maka komai ba a rayuwarka. Don haka ka ɓace min daga ni, ba na son ganin ka a cikin gidan nan. Ka cuci mijina, ka sa shi halin da ba nashi ba.
In jiwa?
In ji uwarki. Ke kuma wace ce?
Nafisa 'yar gayu kenan. Ina laɓa ina jin labarin da kuregen nan yake ba. Wannan har abun mamaki ne akan abubuwan da suke aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin wannan kaɗan ke daga cikin abin da suka yi?
Eh, kusan amsar tambayar ka i. Amma ba wannan ba ne karo na farko da Dr. Bashir ya saba zub da ciki. Dan ni Nafisa 'yar gayu shaida ce, ya sha zuban min da ciki ya kai sau 9. Don haka ma a unguwar nan duk wadda ta yi cikin shege tana zuwa ta same ni. In ta same ni kuma zan je in same shi.
Dan ƙari.
Kusan shekara 2 kenan, sana'a ta kenan. Kuma gashi aikin shi ba wahala, ba a mutuwa. Kuma baya karɓar kuɗi. Sai dai ma shi ya basu. Sai dai in yayi shi ma ya more.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, menene abin salati?
Babu.
Yanzu haka ma na zo da wasu mata su huɗu zai zuba musu da ciki, kuma duk matan aure ne.
Ikon Allah. To sai kika gidan ubanki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tsohuwar karuwa. Tatacciya. Ko kunya ba kya ji.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane ni.
Amma ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi. Za ka gaji ka bari.
Ikon Allah, sai kallo.
Wannan wace masifa ce. Allah ka yaye mana.
Uwa da uba sun yi sun gaji.
Allah ya shirye ki.
Ikon Allah, wayyo Allah. Kai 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 kai, na rasa ma me zan ci.
Mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yau ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Abin bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri bane.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa zaki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma.
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah bana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukar ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aiki.
Wannan mutum.
Likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko, mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba.